Akwai wata mara albarka, mara albarka, riddaddiyar ya.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Lubna Salami Cika fa ta yi wa Sheikh Gadon Ƙaya zazzafan martani kan wa'azi da ya yi a kanta kan cewa ta yi ridda, ta ma fita daga musulunci baki ɗaya. Wannan martani dai ya zo ne daga bakin ita Lubna Salami Cika, inda ta bayyana a shafinta na TikTok, inda ta yi wa malamin martani, sannan kuma ta bayyana cewa ita fa bata faɗi duk wa'annan abubuwan da malam ya faɗa ba, saboda Malam Gadon Ƙaya dai bidiyonsa ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka je na cewa akwai wata boƙararriyar yarinya ta ma yi ridda ta boƙare. Sannan kuma a kalaman malam ya ce lalle wannan yarinya mai suna Lubna Salami Cika ta yi ƙoƙarin raba aurarraki da dama, wato tana ta yaɗa fitina, tana ta zuga matan aure su kashe aurensu, kar su bi mijinsu, kar su yi biyayya da sauran wasu maganganu dai da Sheikh Gadon Ƙaya yi, wanda hakan ne ya saka Lubna ta fito bainan nasi ta ƙaryata malam, sannan kuma ta ce ita ba haka ba, bata faɗa ba, su ma a mata adalci da sauran wasu maganganu ne da suka faru. To, daga ƙarshe dai Lubna ne ta fito ta yi magana, inda ta ce ita duk bata faɗi wannan ba, sannan kuma a dinga yi musu adalci da sauran wasu maganganu ne da ta yi. Yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon guda biyu sai ku gane wa idonku. Farko Sheikh Gadon Ƙaya maganan da ya yi, na biyu kuma maganan da Lubna ta yi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna min following, liking, comment da share. Ku sha kallo lafiya.
Akwai wata mara albarka, mara albarka, riddaddiyar ya da musulma ce ta ridda, tana da shafi, tana yada sharri, tana hana mata zaman aure, tana cewa wai tana nemar wa mata yanci, tana koya wa mata tsageranci, tana koya wa mata rashin kunya, tana nuna cewa an cuci mata, an zalunce su, in ya miki ki masa, in ya miki ki masa, in ya bata miki ki bata masa, ba yadda ba, cutarwa ne. Akwai waɗanda suke cewa auren ma zalunci.
Yanzu da Allah an man adalci? Ni yaushe na faɗi haka? Malam, mun fa boƙare, mun boƙare, ba za mu sake yadda a takan ba, mun boƙare, muna da hakki, ba za a tauye hakkunanmu ba. Malam, don Allah in za ka yi wa'azi, in za ka faɗi abu a kanmu, malam, don Allah ga asalin abin da muke nufi. A daina mana ƙazafi da sharri. Mun boƙare wa azzaluman maza, ba za mu sake yadda a taka mu, a ci zarafinmu ba, a mana wulaƙanci. Abin da muke nufi, ku daina juya zance, don Allah, don Annabi. Ku daina juya zancen nan, kun san sarai ga abin da muke nufi. Ku yi haƙuri, ku yi coming to that reality, ku yi accepting cewa mun gano ne muna yaƙa hakkinmu da ake tauye mana. Ku malamai ya kamata ku zo ku tallafa mana, ku ji kukanmu, ku ji kukanmu, ku nema mana mafita. Don Allah, ba wai ku dinga canza abin da muka faɗa ba malam. Ba mu faɗi haka ba, kuma an sani, an sani, amma still ana ta juyawa, amma ba komai, ba za mu gaji da gyara muku ba. Ba haka muke nufi ba. Mun gaji da azaluntanmu da ake yi, saboda haka mun boƙare wa na azzaluman mazan. Yeah, that's what we mean.